Tana magana akan cewa tana aikata wani abin da Allah baya so kuma ya faɗi kar a aikata. Sai ta yi abin sai kuma ta tuba ta ce ba za ta sake aikatawa ba, kuma wallahi ba na iya daina, gobe ma sai na sake aikatawa, abin yana damuna, ina so na daina. Dan Allah malama, ya zan yi? Ki bani addu'o'i da zan dinga yi wanda zan daina aikata wannan laifin, kuma waɗanne hanyoyi zan bi na daina aikatawa. To alal haƙiƙa, kasancewar bawa ya yi laifi ko ya aikata zunubi abu ne mara daɗi, kuma ba kowa hakan ke damunsa ba sai wanda akwai imani a cikin zuciyarsa. Wani yana nan yana kwana yana tashi cikin saɓon Allah, amma hakan bai dame sa bare ya nemi mafita. Da haka za mu iya kyautata zaton cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya nufe ki da alkhairi na jin cewa kina laifin kuma kina yunƙurin ki daina. Ya rage dai ga duk wanda yake so ya bar laifi ko ya bar aikata wani abu, dole ya duba da ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko shine shi karan kansa laifin, yaya yake aikata sa, me yake janyo mai aikata wannan laifin. Ta iya yiwuwa haɗuwarki da wasu nau'i na mutane ne suke ingiza kike aikata wannan laifin, ko zuwanki wurin da ake aikata wannan laifin ke ma sai ya ja ki ki aikata wannan laifin, ko kuma a karan kanki akwai abin da idan kika yi ko kika ba da dama ya ci galaba a kanki yake bayuwa zuwa ga ki aikata wannan laifin. To wannan zaki ƙoƙari ki yi mawa iyaka, ki san sanadi ko sababin da yake haifar da wannan abin. Duk yanda zai zamanto miki mai ɗaci a rai, yana da wahala, domin akwai abin da ake cewa sabo, addiction. Akwai abin da in ya shiga jikinka to sai ka yi da gasken gaske. Shi kuma duk abin da kake so ka bari mara kyau, to sai ka yi yaƙi da gaske, ka yaƙi zuciyarka kuma ka yaƙi shaiɗan a kansa. Ko da abin zai maka ƙuna ya maka ciwo wani lokaci, la'alla shaiɗan ma ya yaudaro ki ki zo ki koma wannan, to sai kin yi ƙoƙari kin yaƙi zuciyarki. Allah ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ki yi ƙoƙari ki jajirce akai, Allah Maɗaukakin Sarki zai tabbatar da ke. Sannan kuma komawarki ga aikata abun, ki kuma dawowa ki tuba, ki koma ki kuma dawowa ki tuba. Dama shi tuba abin da ake so mutum ya ƙudura cewa ɗin ba zai koma ba, amma kuma samun dama da galaba na cewa kar ka koma ɗin, wannan kuma al'amari ne da yake a hannun Allah Maɗaukakin Sarki bisa rahamarsa da ni'imarsa a gare ka. Da haka sai kin koma zuwa ga Allah, ki dage da addu'ar cewa Allah ya taimake ki, ya baki ikon fin ƙarfin zuciyarki, ya shiga tsakaninki da shedan akan aikata wannan al'amari ɗin. Amma dai kar ki sare, inna Allah yuhibbu tawwabina, masu yawaita tuba. Da haka kar ki sare, ko za ki yi so ɗaya ki koma, ki kuma dawowa ki tuba, ki kuka, ki noki Allah ya gafarta miki, ki koma. Kar ki sare, kar ki ce shikenan ni tunda al'amarin nan ya ƙi denuwa, kawai barin haƙura, kawai barin bashi in ci gaba da yi. A'a, karki wannan. Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da mu baki ɗaya.